Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A Isra'ila, 'yan sanda sun kama wani mai ra'ayin riƙau Yahudi wanda ya kai hari kan masu bikin auren jinsi ɗaya. Ɗaruruwan mutane a Falasɗina sun halarci jana'izar wani jariri da aka kashe a harin da Yahuda suka kai da wuta. Ma'aikata na ci gaba da neman garawan jirgin nan da ya ɓace na Malaysian Airlines a tsibirin Reunion Island da ke Faransa. Sai kuma Malaysia, inda 'yan kwamitin ƙasa da ƙasa suka zaɓi Beijing ta karɓi bakuncin wasan Olympic da za a yi na shekara ta 2022. Da ƙarshe, ɗaruruwan ɗalibai a Taiwan sun afka cikin ma'aikatar ilimin ƙasar a safe yau Juma'a kan wani littafi da ke yaɗa manufar China ta ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.